Funtua Zone Senator is trying to eradicate joblessness from the youths, both men and women of his constituency, said Alhaji Bala Abubakar Musawa, APC Vice Chairman, Funtua Zone. Alhaji Bala Abubakar Musawa made the remarks today in Musawa during the launch of the Funtua Zone Summer Vocational Assistance. The donation made by the senator include 1,050 irrigation machines, 1,500 bags of fertilizer, and 350 grinding machines. Alhaji Bala Abu Musawa went on to say that in 1.5 year that Senator Bello Mandiya has been in the Nigerian Senate, he has made great stride in the area. He said he is currently working on a dam in Musawa with money costing over 200 million naira. A representative of Mobile Media Crew visited the dam site to see firsthand how the construction of the new dam will take place. The chief engineer in charge of the dam told us that inshallah they will complete it by the end of this year. Speech by the special assistant to Senator Alhaji Aminu Ibrahim Kafur said, "We have trained 48 people in car driving. We have raised more than 1,000 people in fish and rice farming, and we have trained 150 women in cooking modern food and promised to distribute gas cooker after the training."
Bayan nan mun yi training akalla kala hudu. Bari amfani da wannan dama in zayyana su ɗaya bayan ɗaya. Mun yi training ga mutane mutum 48, kanikawa da masu aikin wuta, wayoyi a Malumfashi. An yi masu training na akalla kwana 7, kuma kowa da zai tafi an ba shi kayan aiki complete a matsayin shi na bakanike. Duk abin da zai nema ya kwance mota ko ya sa wani abu a mota, an ba shi. Akwai training na koyon kiwon kifi da noman shinkafa wanda muka yi a wannan gari na Musawa, shi ma duka a ƙarƙashin ofishin Sanata Bello Mandiya. Ba da daɗewa ba mun tara mata a Funtuwa, an koya musu yadda ake girki, kuma kowace an ba ta wannan gas cooker ta zamani mai oven da kuma abun girki a sama, domin ta je su riƙa yin irin abubuwa kamar su cake, snacks da haka a taƙaice. Sannan Kankara mun tara mata mutum 550, amma ba a tara 550 ba saboda yanayi da muke ciki. Mun kira wakilci na mata 117, an ba su training na tallafa masu da kuɗi na sana'a 10,000 goma, wanda in Allah ya yarda mai girman shugaban wannan jam'iyya zai gaya maku, za mu yi wannan taro ranar Laraba a Kafur da za a ba su wannan tallafi.
He continued by saying, "We are doing a lot of drainage in this zone of ours. We have solar light in every local government area in the zone." The meeting was attended by APC leaders of the 11 local government areas of Funtua Zone. Alhaji Mansur Oo, Special Assistant to the Senator, senior politicians, men and women. Hawa Hamisu Isa, reporting for Mobile Media Crew.